Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 53. Bai iya ya amsa ba saboda abin da yake masa yawo a cikin jikinsa. Ko da ya rufe idanunsa ba abin da yake hangowa illa yanayin da ya ganta a ciki. Ya daɗe kafin ya iya miƙewa ya nufi ɗakinsa jiki ba laka. Ko da zai shiga sai da ya kalli ɗakin ta kamar wanda zai ganta kafin ya tura ƙofar sai ya shiga. Kan gado ya faɗa da ƙarfi yana jawo filo ya ƙanƙame cikin wani irin yanayi da shauƙi. Yanayin da ya manta cewa ana jin irinsa tsawon shekaru 5. Ya yi tunanin ba shi da lafiya daga baya ganin duk yadda mace za ta yi shiga ta ɗaukar hankali bai taɓa jin komai a kanta ba sai yau da ya tabbatar lafiyarsa ƙalau har ma fiye da abin da yake ji ɗazu da lokacin Nafisa bai ji irinsa ba. Da ƙyar bacci ya ɗauke shi hakan ma cike da mafarkinta yadda ko da ya tashi da asuba sai da ya wanka alwala ya sannan ya wuce masallaci. Sai dai ko da ya idar ya kasa tsayawa yin azkar domin ji yayi ba abin da yake son tozali da shi a yanzu bayan ita, haka ya koma gida kamar zai tashi saboda sauri. Kicin ya wuce direct don ya san a can zai same ta daidai lokacin, ai kuwa can ya same ta tana ta hidimar haɗa abinci. Bai san me zai yi mata ba, shi dai kawai ya samu kansa da son ganin yana taya ta ne. Yanzu ma da take aiki ji yake kamar ya je ya taya ta, ya sani tana matuƙar ƙoƙari wajen ɗawainiyar gidan. Ba kuma tun yanzu yake jin kamar ya dinga taimaka mata ba, sai dai yana dannewa ne a ransa yana barin abin a zuciyarsa, sai dai yanzu kam abin ya fi ƙarfinsa har yana neman bayyana kansa. Tun lokacin da suka nufi garinsu lokacin neman aurenta ya ga irin abin da dangin ubanta suka yi, ya ji wani irin tausayin da ya tsarga masa. Tun bari da ya ji wai sun kore ta da ɗanyen jego bayan ba ta da inda za ta je, ba wanda ta sani bayan su. A lokacin da ya fara sauke idanunsa cikin nata wani al'amari ne mai girma ya ji ya tsarga masa banda faɗuwar gaba da gabanta yake, shi ma faɗuwar gaban ne ya addabe shi. Ya daɗe yana son sake ganin ƙwayar idanunta sai dai a lokacin dole ya hana kansa don yana tunanin mata duk halinsu ɗaya. Masu bin sa ofis suna masa tallar kansu da kuma mata da matan babanninsa da kowacce take da irin nata baƙin halin, ya sa gaba ɗaya ya ji ya tsani mata a lokacin duk kuɗin goro yake musu. Shi ya sa ya dakatar da kansa ya kuma tirsasa wa kansa mantawa da batun idanunta ya dinga danne dukkan abin da yake ji a kanta. A hankali a hankali ya fara fahimtar ita ɗin ba kamar sauran mata ba ce, tana da bambanci da su sosai. Ɗaya daga cikin abin da ya tabbatar masa da hakan kuwa shine abin da ya faru kwana 3 da suka wuce kan batun agogonsa. Tun da abin ya faru ya ji haka kawai zuciyarsa ba ta aminta cewa za ta ɗauka masa abu ba. Ya sha ajiye files da takardunsa masu mahimmanci na manyan kadarori, jaka mai cike da kuɗi, amma ko gyara ne sai dai ta matsar da su, amma ko bincike ba ta mata. Ya ga hakan ta cikin kyamarar ɗin da ya sa, haka yanzu ma sai ya ji bai yarda ba. Ko da kuwa ya binciko kyamara fat ɗin Shuraiha nan ya tabbatar da zarginsa ita ce ta ɗauka ta fita ta kai su can fat ɗin Salma. Bai yi mamakin ganin hakan ba don a yadda ya san yarinyar dama komai za ta iya yi, ɗiyar Aina ce fa. Bai nuna mata ya san komai ba ne don yana so ya kuma karantar ta.
Ya kuma karantar ta. So yake ya gama sanin wace ce ita kafin ya ga yadda zai yi. Kafin ya ga in zai iya sakar mata ragamar rayuwarsa a karo na farko a tarihin rayuwarsa da ya so wata 'ya mace. Lallai Salma ta kafa tarihi a rayuwarta, don haka ita ɗin ba ƙaramar mai sa'a ba ce, shi ma ya tabbatar da haka. Lumshe idanunsa ya fara takawa a hankali ya bar wajen ba tare da ya yi ƙarar da za ta shaida mata tsayuwarsa ba. Wanka ya tashi yaran ya yi musu ya shirya su, kana ya ba su hijab ya ce su yi sallah, sannan shi ma ya wuce nashi ɗakin don ya shirya. Doguwar riga ta saka irin ta Larabawan nan mara shef, yadin mai rawa ne haka kuma kalar rigar purple ce, ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Milk mayafinta ta yi amfani da shi da takalmi da 'yar handbag ɗinta duk milk ne. Kallon kanta ta yi a madubi sannan ta fita ganin komai ya yi. Ba ta sa ko hoda a fuskarta ba balle ta yi kwalliya, haka kuma ko ina na jikinta a rufe yake. Falo ta da su zaune suna wasan su na yara, kicin ta wuce ta kwaso musu basket ɗinsu ta fito. Nan tare da su zaune tare da daga bakin kicin ta tsaya don ta fi kusa da ƙofa. Kuma je kar mu makara, ta ce. Ɗagowa ya kalli saitin inda ya ji muryarta, nan da nan ya haɗe rai kamar ba shi ya gama yi wasu Ifti murmushi ba. Komai ya sa hakan ba komai ya sa hakan ba sai don ganin yadda ta yi wani masifar kyau kamar Balarabiya. A yadda ta juye ɗin nan ba wadda zai ce 'yar Najeriya ce saboda kyan da ta yi da rigar. Nufinta haka za ta fita kowane gari yana binta da kallo tun bari yadda kalar ya haska ta. Ba dai kina nufin haka za ki fita ba? Kallon kanta ta yi tun daga ƙasa har sama cikin son nemo inda ta yi matsalar da za ta hana ta fita haka, sai dai ba ta gani ba. Hakan ya sa ta dube shi da alamun tambaya. Akwai matsala ne, Daddy? Ni ban ga komai ba. Sake haɗiye rai zai yi magana ringing ɗin wayarsa ya hana shi. Duba fuskar yayi ya ga Ramadan ne ke kira. So bai ɗauka ba don ya san maganar abokan kasuwanci da za su yi meeting da su ne. Lokaci ya kalli ya ga har 7:30 ta wuce, hakan ya sa dole ya haƙura ya bar ta ta fita a hakan ba don ya so ba. Shi ya tuƙa su don ba zai iya barin wani gardi ya tuƙa ta ba da wannan shigar a jikinta. Haraji ya raka sannan da ya ja motar da gudu don sun kusa yin latti. Tunda suka fito daga motar gaba ɗaya idanun mutanen da ke harabar kamfanin ta da kansu. Tun bari ma da ya buɗe mata mota ta fito ya maida ya rufe. Ita kanta ta yi mamaki lokacin da ta ji tafin hannunsa cikin nata ya riƙe ta suka shiga tafiya. Ma'aikata kamar ranar sun samu abin tattaunawa. Yanzu kam kashe ta yake da mamaki, bata taɓa ganin wanda ya shiga elevator ɗinsa ba don koda kuwa ya ne sai dai ya shiga wanda kowa yake shiga, yau ya shigar da ita da kansa. Yana rufewa ya ja ta jikinsa ya rungume tare da tura kansa cikin wuyanta ya shiru. Sai da suka je hawa na 12 inda a nan ne ofis ɗin yake sannan ya ɗaga daga jikinta. Yanzu ma hannunta ya riƙe suka fita kamar wata makauniya har seat ɗinta ya kai ta sannan ya saki hannunta ya shige ofis ɗin shi. Binsa ta da kallo har ya shige kafin ta cire dubanta daga wajen. Da alama wannan mutumin kashe ta yake son yayi. Wai bai san irin son da take masa har ya fara rinjayar zuciyarta ba ne, ko kuwa bai san wannan abubuwan da yake mata ƙara mata ƙarfin so da ƙaunarsa yake yi ba ne. Aikinta ta fara yi cikin ƙoƙarin son ganin ta manta da shi ko da na awa ɗaya ne don ta samu ta yi aikinta, sai dai ta gagara. Tagumi ta zuba tana kallon takardun gabanta cikin tunani, wai yaya za ta yi da ranta ne. Ƙarar landline da ke tebul ɗinta ya sa ta ɗaga kan wayar ta kai kunne ta lumshe ido. Cikin lokacin da muryarsa ta ratsa kunnenta, "Ki shigo." Abin da ya faɗa kenan ya ajiye wayar. Ajiyewar ta ita ma ta tashi zuwa ofis ɗin nashi. Kan kujerarsa ta same shi da takardu a gaban shi. Ya cire suit ɗin saman ya yi hanging a gefen kujerarsa. Ki ɗebo abin da za ki yi amfani da shi ki yi aikin a nan.
Baki a sake ta bi shi da kallo jin me ya ce, yanzu kan ba mamaki ya bata ba sai tsoro. Anya mutumin nan lafiyarsa kalau kuwa, ko dai ba shi da lafiya, ko kuwa akwai abin da yake damunsa ne? Kamar mai tsoron ya yi mata duka ta furta abin da ya tsaya mata a maƙoshi. Lafiyarka kalau kuwa Daddy, ko dai baka da lafiya ne? Kallo ɗaya mata ya ɗauke ido ya shiga rubutu a wata takarda. Ganin yadda ya matsa ya sa jiki a sanyaye ta fita zuwa tebul ɗinta. Yana ganin fitar ta ya rufe ido tare da aje biron hannunsa ya shiga shafa kansa. Shi kansa bai san me ke damunsa ba, bai san me ya hau kansa ba da yake irin haka. Kai shi ma dai yanzu yana tantama. Anya lafiyarsa ƙalau kuwa? Kallon fefar gabansa ya yi da yake rubutun lokacin da ta shigo, gaba ɗaya hauka ne ya rubuta. Anya ba zai je asibiti a duba shi ba kuwa, ko dai damuwa ta sa jinsa yau har ya taɓa masa ƙwaƙwalwa ne? Shigowarta ya ɗaga kai ya kalle ta har ta ƙarasa kan sofa ɗin da ya ce ta zauna. Ta aje takardun hannunta sannan ta zauna. Takardar da ta fara dubawa ta ɗauka ta ci gaba da abin da take ba tare da ta kalle shi ba, wanda ba ƙaramin ƙoƙarin danne kanta take yi ba don kar ta kalle shi. Duk yadda ta ke jin idanunsa a kanta haka ta daure ta cije ta matse duk da ta fara rasa kwantarol ɗinta. Ta kasa da ta ma fara daina fahimtar abin da take karantawa. Kafa kanshi ya jikin tebul ya shiga sauke ajiyar zuciya akai-akai. Abin ne ya haɗiye masa yawa. Bai san yaya zai yi ba shi kam. Damuwa ta masa yawa. Mutuwar 'ya'yansa kullum sabuwa take dawowa a gare shi, musamman in yana tare da 'yan biyu. Kasancewar nasa ma 'yan biyu ne sai yake jin kamar su ɗin ne. Haba. Yau ji ya yi ya raunata sosai, wani irin karkarwa zuciyarsa take masa. Ba abin da ya fi buƙata a yanzu sama da ya samu kafaɗar da zai jingina ya yi kukansa yadda yake so, sai dai wannan ɗin ya rasa. Wani madanni ya danna a gefen kujerarsa ta yi locking ƙofar ofis ɗin. Ture kujerarsa ya yi baya ya tashi. Sofar da take zaune ya nufa. Ta ga lokacin da ya tashi da kuma nufota da ya yi saboda satar kallon shi da take yi. Bata lura da ƙarasowarsa ba sai ya sa hannu ya ture takardun da ke kan cinyarta da ragowar na kan kujerar gaba ɗaya har kwamfuta ɗin da suka zube a ƙasa. Kan kujerar ya hau ya kwanta tare da ɗora kansa a kan cinyarta tare da manna kansa kan fatar cikinta. Ɗauke numfashi ta yi don gaba ɗaya shan matar ta yi ba ta tsammata ba. Kallon gashin kansa take yi da ya sha gyara sai ƙyalli yake. Alama an kashe masa kuɗaɗe ba kaɗan ba. Kallo ɗaya za ka masa kasan zai yi matuƙar laushi da santsi. Damshin da ya ratsa kayan jikinta har kan fatar cikinta ya sa ta ɗan yi ɗan cikin tunani. Me haka yake mata? Gaba ɗaya ya gabanta ne yanke ya faɗi da ta fara jin sautin shashshekar kukansa na shiga kunnenta. Gaba ɗaya hankalinta sai ya tashi domin dai ita bata taɓa ganin babban mutum yana kuka ba bare kuma shi. Hannunta na rawa ta fara ƙoƙarin ɗago kansa daga cikinta sai dai ya ƙi bata damar haka, sai sautin kukansa da ya ɗan fito sosai. Ganin yadda ya ƙi bata damar ɗaga shi ya sa ta ƙyale shi ta cusa hannayenta cikin gashin kansa ta shiga cakuɗawa zuciyar tana rawa. Hawaye ne ya gangaro mata kafin ta fara ɗan kuka mai sauti. Gaba ɗaya jinsa yana kuka ba ƙaramin karya mata zuciya ya ba. Sautin kukansa rugurguza mata zuciya yake yana sa ta jin ba daɗi da sauran ba ta da sauran wani amfani har ta bar shi yake kuka a irin wannan lokacin. Duk yadda yake jin alamun kukan bai daina yin nasa ba don yana jin alamun kukanta.
Gaba ɗaya wani irin sanyi ya ji yana ratsa zuciyarsa yayin da yake kukan. Sai da ya har ya gaji ya ishe shi kafin ya yi shiru a jikin rigarta duk ya goge hawayen nasa, amma bai tashi ba. Jin ba ta yi shiru ba har lokacin ya sa ya miƙa hannunsa zuwa fuskarta ba tare da ya raba jikinsu ba, ya shiga goge nata hawayen har sai da ya ji babu sauran danshi a fuskar, sannan ya cire hannun ya maida inda yake. A haka kafin ya ji sautin fitar numfashinta ya sanya alamun ya yi bacci. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta jingina bayanta da kujera ta shiga tunanin me damuwarsa da har za ta sa shi yin kuka haka. Kukan ma kuma a gabanta. Tabbas yana da damuwa, domin daga sautin kukansa ma za a san damuwa ta yi masa yawa da har ya kasa riƙewa. Insha Allah za ta zame masa sanyi, za ta zame masa inuwa, za ta zama kafaɗar da zai jingina ya dinga fitar da damuwarsa, za ta zama bangon jinginarsa, za ta zama ƙwarin gwiwarsa insha Allah. Wannan alƙawari ne wanda ta ɗauka. Sai wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.